Assalamu alaikum. To, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan aji na English Community. Kuma wannan ci gaba ne na jerin karatuttukan da muka kira New English, kuma wannan shine New English 26. A New English 26 za mu ci gaba da dubi ne a kan using possessive pronouns 2, wato wanda muka fara a New English 25. Kuma mun tsaya a number 8, za mu ɗora daga number 9. Amma mun tsaya ne wancan muna amfani da singular that, that. Yanzu za mu ɗora da those, ma'ana mun ɗan shiga abubuwan masu yawa fiye da ƙwaya ɗaya. To, 9: those are my new shoes. Waɗancan sababbin takalma na ne. 10: those are your blue socks. Waɗancan shuɗayen safunanka ne ko safunanki ne. 11: those are his brown boots. Waɗancan boots ɗinsa ne brown. Mun yi bayanin bambancin boot da shoes, mun nuna hotunan su ma a karatuttukan da suka gabata, mun tura a cikin aji. To, sai a kalla shi, wato waɗancan brown ɗin, wato ruwan ƙasa, takalmansa boot ruwan ƙasa ne. 12: those are her green skirts. Waɗancan wato korayen skirt ɗinta ne, skirt ɗinta ne. 13: those are its little pockets. Waɗancan wato ƙananan aljifan wato ta ne, aljifan me, aljifan ko skirt ko riga ko wando. 14: our pocket mirrors are expensive. Wato mudubi shine mirror, mirrors mudubai kenan. Mudubanmu na aljihu are expensive, suna da tsada. 15: your long dresses are beautiful. Dogayen rigunan ku kyawawa ne. 16: their dirty little faces are happy. Fuskokinsu, ƙananan fuskokinsu masu datti suna cikin farin ciki. To, shi ma kamar yadda muka yi wancan, muka ce convert them to a two level questions, ku canza su su zama tambaya mai mataki guda biyu, yadda zai zama shi ma ku rubuta, sai kuma ku ɗau ku canza su, ku mayar da su questions akan takarda, sai ku ɗau hotonsu sai ku tura. Amma wanda yake da uzurin cewa akwai wanda suka tura min cewa wancan karan cewa matsalar su kyamarar ce ba ta ɗauka, to su rubuta min akan WhatsApp ɗin ta private su tura min. Kan mutum bai da uzuri ya ce wai a kyamarar ce matsala. To yanzu mutum ya tafa min, amma kyamarar sa matsala, ba zai iya rubuta akan takarda ba, to ya rubuta min a cikin WhatsApp ɗin, ya tura min ta private, ya typing kenan akan waya. Yanzu babu batun uzurin mutum ya ce ai kyamarar sa ce. To yanzu mun ƙure uzurin a kyamara. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan New English 26 ɗin. Kafin New English 27, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.